Ya ku bayin Allah, da yawa daga cikin musulmai da ba su san wato illar sihiri ba suna mu'amala da shi. Mutum kuma wani ya sani din sihiri ne, ya san haramun ne, amma me zai faru? Zai ce to ya za a yi, bari mu yi don ba yadda muka iya ne, ba mu da hanyar da za mu iya mu kuɓutar da kanmu ne, shi yasa za mu yi ta'amuli da wannan sihirin. Wannan haramun ne. Wajibi ne musulmi ya san cewa zuwa gun boka haramun ne. Wanda ya yarda da sihiri ya kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, domin babu wanda zai ba da lafiya sai Allah Maɗaukakin sarki. Ba wanda zai kuɓutar da mutum daga halin da ya shiga ciki in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wani kuma idan aka yi masa sihirin sai ya je gun wanda kuma shi ma mai sihirin ne ya nemi warware wannan sihirin da aka yi masa. Zai je sai shi wancan ma ya ce kawo kaza, abin ne kaza, a yanka kaza. Duk malamin da ka je wajensa ya tambaye sunanka da sunan gyatumarka, to ka nisance shi. Ko ka je ya ce sai an zubar da jini, sai an yi kaza, ka nisance shi. Ya ce sai ka kawo yanki kaza, ka nisance shi. Ya ce kai abu kaza, ka nisance shi. Don da yawa yau mutane sun bar Allah, sun koma ga irin wayannan hanyoyi na shaidan domin cutar da bayin Allah. Ka duba mutum yana zaune da matarsa lafiya, sai kawai wani ya zo ya shiga, ko wata ta zo ta shiga, ta je nan ta je nan, sai ga mutum ya ƙi matarsa, uwar ƴaƴansa wanda sun zauna shekara 30 40 suna raye, sai kaga mutum ya juya matarsa baya. Shi kansa bai san dalili ba, ba ya da iko. Uba da ƴaƴansa, irin son da Allah ya haɗa tsakanin uba da ƴaƴa, sai kaga mutum yana ƙyamar ƴaƴansa, yana gudun su. Mutum ya fita neman abincinsa, sai kaga an hana shi, a jefa masa cuta. Dama kuma hanyar da ake bi shine mutum mai neman cutar da mutum zai je gun boka wanda suke cewa malamai ne. Shi bokan da ake zuwa wajensa, ka gaya wa kowaye, babu bokan da zai yi hanyar sihiri sai ya kafircewa Allah, sai ya zama bawan shaiɗan, bawan wani ƙaton kafirin aljani. Kuma ba zai zama bawan aljani ɗin ba sai ya bar wani wajibi cikin wajibabbun Allah, ko sai ya yi wani ƙaton shirka ko aiki na kafirci kafin shaiɗani ya yarda da shi, ko ya ce a ce ya bar sallah. Da yawa masu duban nan, masu sihiri, ba za ka ga ko dai sun bar farilla ɗaya, ko ba sa sallah farillan gaba ɗaya, ko ba sa wankan janaba. Haka suke sallah ba wankan janaba. Don wasu ɗin har suna ga waɗanda suke zuwa wajen su cewa mutum ya je bayan ya tare da iyali ya yi sallah ba tare da ya yi wanka ba. Wannan suna yi. Ko kuma a nemi abin ne halitta mai rai, a kawo dabba mai rai abin ne, wanda yankan ma in ba shari'a ta yadda ba Allah zai kama ka. Wanda shari'a ta yadda ma annabi ya ce sai ka kaifafa wukan kafin ka yanka. To amma sai kaga dabba mai rai, wani mage, wani kaza, wani bera, wani meye za a binne. Wasu kuma shaidanun sai sun sha jini kafin su yi aikin. Saboda haka za a ce sai an zubar da jini. Wannan zubar da jinin ba wai ana neman yardan Allah ba ne, a'a, ana zubar da jini ne su aljanun su sha jinin, ya zama kamar shine biyan su, sai su je su yi aikin da aka sa su. To shi dama shaidanin kafiri ne, shi bokan ya kafirce wa Allah, kai da ka yarda da kafirci kai ma ka kafirce. A nan ne tukun aikin zai yiwu. To yayin da ka je, bokan zai ce wanda ake so aiwa me sunansa, sunan gyatumarsa, ko kuma a kawo wani kayan da ya sa, ko a ɗebo ƙasan da ya taka. Kun san sirrin wannan? Yanzu idan ka je ka kai report da police ko SS cewa gashi wani yayi kaza laifi kaza laifi kaza, ai za su tambayi adireshin sa, a wani anguwa yake, ina ne gidansa, ya yanayinsa, wani lokaci za a nemi hotonsa. To kamar da wannan ne za su bi su je su yi kama mutumin, ko ba haka ba? To su ma aljanu suna jin wato ta hanyar shinshina mutum, ta hanyar kowa yana da kamshi irin nasa daban. Inda za ka gane haka, idan kana da kare, karen nan idan ya san ka, ya san mutane anguwa ba zai taba su ba, amma idan bako ya zo zai haushin su. To a kamshin da za su ji ko karnin da za su ji a jikinka, to akwai shi a cikin tufafin da ka sa, hula ce, riga ce, ko wani farcen ka ne, gashin ka ne, to za a kai wa bokan, bokan sai ya bauta wa shaidanin, shaidanin sai ya koro ƴaƴansa masu aiki kenan, sai su zo su shinshina wannan abin da ka kawo. Idan suka shinshina, to za su yi tracing ta wannan, sai a je a samu mutumin, sai a cutar da shi. Sai mutum yana zaune sai kaga ya faɗi, yana magana sai kaga ya daina magana, yana zuwa kasuwa ya daina, yana zaman lafiya da iyalansa kawai sai ya kaurace, kawai sai ya ce ya saki matarsa.
Makamantansu abin da ake yi. Saboda haka sihiri kafirci ne, wajibi ne musulmai su kiyaye wannan. Duk wanda yake ta'amuli da sihiri, kar ka kusance shi. Kuma duk tsanani da ka shiga, ba wanda zai cire ka sai Allah. Domin wasu za su ce, to ai abin ya kai tsanani, to ko dai tunda ba kyau, amma dai kaga uwar ƴaƴa ne, tunda tace ba ta so na, bari in yi sihiri in zaunar da ita. Zai yi sihiri wai don ya zaunar da matar a gida. Sai ya je haɗa nan, ya haɗa nan, sai ga mace ba ta da iko. Akwai wata da ta zo take min kuka, mijinta ya mata sihiri ya zaunar da ita, yana musguna mata, bata iya ta yi magana ba, sai da ya mutu tukunta da hayyacinta. Ta zo tana kuka, tana bayanin halin da mijin ya sata. To ina za mu je da irin wannan? Saboda haka wajibi ne musulmi mu nisanci sihiri, wajibi ne mu tsawatar da matan mu ta'amuli da sihiri. Wani za ga shi bai yayi, bai sani ba, amma matarsa tana zuwa, ko dai ta yi masa, ko dai ta yi wa kishiyarta, ko ta yi wa 'ya'yan kishiyarta. Kuma abu ne wanda za a yi shi da kuɗi kaɗan, ₦1,000, 2,000 za a bai wa bakwai kulla sihiri, sai ka kashe miliyan 10 baka warke ba. Wannan shine sihiri. Domin irin masu cin karen nan, masu rataye jaka, wai masu sayar da magani ko wai tangale kuke cewa ko, to irin waɗannan mutanen za su karɓi ₦200, 500 don su yi sihiri. Amma sai ga mutum ya kashe makudan kuɗi bai warke ba. Babban makami shine komawa ga Allah, azkar na Alkur'ani da sunna. Mutum ya zama yana da tsarki, tsarki hissiya da tsarki ta ma'anawiyya. A zahirinka kana da tsafta, a zuciya kuma kana da tsafta. Domin wani Allah yana kare shi daga sharrin da aka tunkare shi saboda lafiyar zuciyarsa. Shi bai ya nufin kowa da sharri, to idan wani ya nufe shi da sharri, sai Allah ya bashi kariya. Sannan kuma da addu'a na safe da na dare da na kwanciya, da lazimtan Alqur'ani a dukkan lokuta, musamman suratul Baqara, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Iqra'ul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkuha hasara wa la yastati'uha al-batala." Karanta suratul Baqara akwai albarka, barin sa akwai asara, masu sihiri ba sa iyawa. Saboda haka lazimtan suratul Baqara yana tasiri, lazimtan ayatul Kursi safe da yamma da lokacin kwanciya, kamar yadda hadisai suka tabbatar. To da wannan insha Allah, Allah zai ba da kariya. In ya zo kuma ka yadda daga Allah ne, kamar yadda Allah ya ce: "Wa hum bidarina bihi min ahadin illa bi idhnillah." As'alullah rabbal izza an yaqiyani wa iyyakum min sharri saharati wa musha'widhin, wa an ya'izza al-islam wal muslimin. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم ألف كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا يا رب العالمين. اللهم ذكرنا الكتاب والسنة واجعلنا من المتمسكين بهدي نبينا صلى الله عليه وسلم. نسألك اللهم أن تنزل الأمن والأمان والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الكبير يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.